Magani na ɗaya daga cikin abin da ake amfani da shi domin samun ingantaccen lafiya mai ɗorewa. Ana rubuta wa mutum magani a asibiti idan ya je ganin likita domin wata rashin lafiya, wanda zai ba wa mutum damar siyan magani a cikin asibiti ko kuma a shagunan sai da magunguna. A lokuta da dama al'umma kan sayi maganin da ba tare da an duba wa'adin da aka ɗebar wa maganin ba wajen amfaninsa da adadin da amfanin maganin yake ƙarewa, wato expiring date. Wanda hakan a cewar masana ke taka muhimmiyar rawa wajen illata lafiyar al'umma. Pharmacist Abdullahi Abubakar Ɗan Zabuwa, daraktan sashen kula da harkokin kula da magunguna ne na ma'aikatar kula da asibitoci masu zaman kansu a nan jihar Kano, ya bayyana mana illar da ke tattare da wannan ɗabi'a.
Wannan expiry date din shi yake gwada maka cewa magani zuwa lokaci kaza, in ya kai lokaci kaza, kamfanin da suka shi suna sa ran cewa sinadarin da ke yin maganin a cikin zai ragu da kaso 10%. Abin da ake nufi shine lokacin da magani ya expiring, idan an ce in na ruwa ne misali aka ce za a sha mililita guda 15, in ya riga ya expiring ko an sha wani mililita 15 ɗin ba zai yi abin da ake so ba. Kuma mun san abin da wannan yake haifarwa. Idan aka sha maganin da bai kai yadda zai riƙa kashe su ba, to abin da yake faruwa shine sai su kuma su shirya su bijire wannan maganin. Abin da ake kira an samu abin da ake kira resistance. Sannan kuma wani in ya expire din, depending on yadda aka aje shi, in an aje shi a cikin rana, saboda zafi shi ma yana kawo chemical reaction. Kuma waɗannan magunguna, kamar yadda muka sani, sinadarai ne ba ɗaya ba ba biyu ba a haɗe, suna reacting a tsakaninsu. In sun yi reacting kuma suna haifar da wani abu wanda kai idan ka ba zai gani ba, ya tashi daga abin da ka saya zama wani abu. Saboda haka idan aka samu kuskure mutum ya sha irin wannan, zai iya samun illa za ta iya faruwa gare shi.
Pharmacist Ɗan Zabuwa ya kuma shawarci al'umma da su kasance masu duba abubuwan da suke siya domin samun ingantaccen lafiya mai ɗorewa, don gudun amfani da abubuwan da wa'adin amfani da su ya ƙare, wato expiring dates.
Yana da kyau ƙwarai da gaske duk lokacin da mutum je sai magani ya kula da NAFDAC number, a ina aka yi maganin da kuma yaushe maganin nan zai gama aiki. Wannan su ne abubuwa muhimmai da ya kamata mutum ya lura su. Akwai abu na huɗu, shi ma yana da muhimmanci, abin da ake kira batch number. Ita amfanin wannan batch number shine idan an samu matsala da kwalba ɗaya ko da tablet ƙwaya ɗaya ko da capsule ƙwaya ɗaya ko da vial ɗaya na injection ko ampoule ɗaya ko tube ɗaya na wani magani da ake shafawa, in an samu matsala da guda ɗaya, to akwai possibility cewa gaba ɗaya wannan rukunin maganin da aka yi na wannan lokacin zai iya yiwuwa da matsala. Saboda haka shine ake cewa sai a aje shi gefe, a yi quarantine, a je a yi sampling, a je lab a sake gwadawa a gane shin wannan sinadarin da ke ciki ya kai yadda ake buƙata. So ita amfanin batch number kenan. A taƙaice wannan shine muhimmancin duba jikin magani kafin a saya, musamman ga kantinan sai da magani ko pharmacy ko pet medicine store.
Kukan kurciya dai jawabi ne. Mustapha bin Adam ɗauke da rahoton.